Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a je da matar nan da aka zarga da sato jariri a asibitin ƙwararru na Nasarawa ta faɗi gaskiya cewa ai da sanin mai gidanta suka sato wannan jariri a wurin mahaifiyarsa. Hasali ma ta ce shi ya azalzale ta da sai ta sato jaririn.
Ni ba ciki ba, ina zan haihu har kayan jini su fito? Ni na san ɗa ba nawa bane. Ya ce min yana sha'awar ɗa namiji, zai sa mishi suna Abdallah.
Wallahi tallahi ban san yadda aka yi ta zo da yaro ba.
Sannan za a ji yadda ƙungiyar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa, wato Nigerian Red Cross, a nan jihar Kano ta karrama Rahama Rediyo a saboda gudunmawar da ta bayar wajen gano wannan jariri.
A jiya mutanen nan ba su ji daɗi ba, yau kuma sun zama masu jin daɗi domin abin da Allah ya ba su wata ta ɗauke, yau kuma Allah ya sa bisa sallar jajircewa ma'aikatan nan ya koma gare su. Muga cewa to mu zo mu ba da kyauta ta yabo da kuma ƙarfafa gwiwa ga ma'aikatan gidan nan bisa aikinsu da suke na alkhairi.
Haka kuma za a ji yadda a Gadama da ke a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso wata mata mai juna biyu ta koka da cewa yau watanni 3 kenan da sace mai gidanta, amma har yau har magajin gobe babu ɗuriyarsa.
To a daren da ikuma yi sai ita fi gun shanun, he ije ikwana a can. Da ikwana a can sai suka zo suka dawo, su ɗin dai ba su kula shanun ba, sai suka ɗora a daidaita sahu suka tafi da shi.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda wasu matasa da suka halarci tantance ɗaukar sabbin ma'aikata a hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a nan jihar Kano suka koka da cewa an mayar da su saniyar ware.
Kuma bayan mun je mun yi sallar juma'a mun dawo, sai muke samun mutane suna ta shiga ba tare da an turo musu wani takarda ba, an musu screening, saboda mu kuma yan talaka ne muka amma rana tun misalin ƙarfe 6 da safe nake ana.
Ni dai suna na Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 08055070759 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. Kuma za a iya sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabata ta Rahama Rediyo YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi albishir na tafke wani matashi da ya kware wajen kiran al'umma ta wayar salula tare da yi musu barazanar ko su biya kuɗaɗen fansa ko kuma a je har gida a sace su. Wannan matashi mai suna Sadiq Abubakar, ɗan shekara 18 daga Ƙofar Guga a jihar Katsina, an ce ya jima yana yin barazana ga al'umma tare da tatsar kuɗaɗe a wurarensu.
Ina kiran mutane ne ina tsorata su.
Da me kake kiransu?
Da waya.
Ka tsorata su cewa me?
Eh, ina cewa in ba su kawo kuɗi ba za a ɗauke su ko su ko iyalinsu.
To kai kidnapper ne? Kai mai sata da garkuwa da mutane ne?
A'a.
A'a, ka shiga mana tunda har kana kira. Nawa aka tura maka?
An bani ₦100,000.
100,000 wane ne ya baka?
Awwal Haruna.
Da ka kirawo shi a waya sai ya ce maka me?
Sai ya ce min zai bada.
SP Gambo Isa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina, ya ce tuni gwamnatin jihar Katsina ta amince da azartar da hukuncin kisa ga masu satar al'umma.
Sadiq Abubakar, ɗan shekara 18, wanda yake zaune a Ƙofar Guga, wanda ake zargin shi ya shahara wurin kiran mutane a waya kuma ya razanar da su ya ce su kawo kuɗin fansa ko kuma a zuwa ɗauke su. Ya yi wa mutane, ya yi wa wani Awwal Haruna da Abdulmalik Muhammad, dukansu 'yan Ƙofar Guga ne. Ya ke kirawo su, har ma akwai ɗaya daga ciki da ya razana har ya bashi ₦100,000. Lokacin da muka shirya masa gadar zare, aka je wani wuri aka ce zo ya karɓi kuɗi, 'yan sandan mu suka kewaye shi, kuma Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Gwamnatin jihar Katsina ta sa sabuwar doka cewa duk wanda aka samu da laifi irin wannan na sata da garkuwa da mutane a yanke masa hukuncin kisa.
SP Gambo Isa kenan mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda a Gadama da ke a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso wata mata mai juna biyu ta koka da cewa tsawon watanni 3 kenan da sace mijinta a daidaita sahu, kuma har yau har magajin gobe babu ɗuriyarsa. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa asibitin ƙwararru na Nasarawa, inda mai jegon nan da aka sace wa jariri bakinta ya kasance har kunne tun bayan gano jaririn nata da aka sace.
Wannan mai jego mai suna Samira Rabi'u, a yayin ganawarsu da Bilkisu Muhammad Hajiyayye, ta gode wa Allah da annabinsa.
Na ji daɗi sosai.
To yanzu ya ƙarfin jikin ki yake?
Da sauƙi.
Eh, wanda ta ɗau jaririn nan naki, kina da so zaki bibiyi hakkin ta riƙe miki ɗa kwana ɗaya ne a wurin ko kuma kin yafe mata?
‘Yar uwata ce, na yafe mata.
Malam Rabi'u Muhammad shine mahaifin jariran 'yan biyu, ya gode wa rundunar 'yan sandan jihar Kano da kuma gidan rediyon Rahama farin cikin al'umma.
Alhamdulillah, ban taɓa jin farin ciki ba ma kamar yau.
To yanzu menene kiranka akan batun wato masu jinya masu sakaci da suke bari har ana yin awon gaba da jarirai? Me za ka iya jan hankali akan su?
Ni jan hankalin zan musu su riƙa kula da yaran in sun zo su masu jinyar, shine abin da zan iya gaya musu kenan.
Ashe dai ba banza ba da akan ce mugun nufi baya taɓa kashe ɗan barewa. Dr. Mustapha Shu'aibu Hikima shine babban likitan asibitin ƙwararru na Nasarawa a nan birnin Kano, ya ce sakacin sace wannan jariri na a wuyan iyayensa, domin ba ma jaririn aka kawo domin a duba shi ba.
Inda wannan abu ya faru, in muka duba za mu ga cewa akwai sakaci, wanda sakacin nan kuma yana ɓangaren 'yan uwan wannan mara lafiya ne. Domin mara lafiyar nan, jaririn da aka ɗauka, ya kamata mutane san cewa ba shi ne mara lafiya ba. An zo da shi asibiti ne kawai sakamakon cewa mahaifiyarsa da ta haife su ita ce mai larura. Saboda haka kulawar yaron nan ba a hannun hukumar asibiti yake ba, yana hannun 'yan uwan mara lafiya ne. Wanda take riƙe da yarinyar nan a korido ne, wanda koridon nan yana daga cikin wurin da muke ta faɗa akan cewa a daina ma zama a gurin, saboda mai yawanci an zauna a gurin nan za a ci abinci, za a sha ruwa, za a yi zuzzubar da kayan abincin da abin da aka ci a wurin, za ka ga wurin yayi kaca-kaca.
A jiya ne dai rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke yaƙi da satar mutane da haɗin gwiwar abokiyar aikin mu Bilkisu Muhammad Hajiyayye suka tafi Rijiyar Zaki layin Rumfar Shehu har gidan wata mata Maryam da masu sauraro suka sanar da mu cewa an ganta da jariri, alhalin ba a taɓa ganinta da juna biyu ba. A nan ne dai aka tabbatar da cewa shine jaririn da aka sace a asibitin ƙwararru na Nasarawa. A don haka sai a biyo mu a cikin shirin domin jin yadda wannan mai jogon ƙarya ta fasa kwancewa ai da sanin mijinta suka je suka sato wannan jariri. To yanzu kuma bari mu leƙa hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa da ke a nan jihar Kano, inda ake iya ganin matasa ana tantance su domin ɗaukar su aiki a hukumar ta kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa. Sai dai tun kan aje ko ina har wasu daga cikin matasa sun fara kokawa da cewa ana nuna musu wariya.
Sunana Abubakar Ai Bukari daga karamar hukumar Birni. Magana ne akan screening wanda ake yi na Road safety. To mun zo tun safe muke zaune, shine hukumomin suka ce sai mun jira an turo ta Gmail. Kuma majoratin wayanda suke wajen ba a turo musu ta Gmail ba, wayanda suke samu suke shiga duk yawanci wayanda suke da hanya ne. Muna ta zaune, muna ta zaune, har yanzu kuma ba a turo ba.
Sunana Hamza Ma'azu daga karamar hukumar Minjibir. Mun zo tun da safe akan sikirin da aka kira mu mu zo mu yi. To kuma mun zo tun da safe, kuma bayan mun je mun yi sallar juma'a mun dawo, sai muke ganin mutane suna ta shiga ba tare da an turo musu wani takarda ba, an musu sikirini. Saboda mu kuma yan talaka ne mu kan amma rana. Tun misalin ƙarfe 6 da safe nake ana.
Wasu daga cikin matasan sun ce daga jihar Jigawa suke, amma tun safe haka aka bar su a bakin ƙofa.
Sunana Musa Abdullahi daga jihar Jigawa, karamar hukumar Kazaure. Mun yi online ne na Road safety, aka ce mana mu taho za a yi mana screening. Bayan da muka zo gurin kuma sai aka sa aka yi kowa shi ya zo da invitation letter. Mu kuma ba mu da, ba a tura mana invitation letter ba. Kuma other states yawanci duk ba a tura musu invitation letter. Dan mun yi waya ma da su, suna cewa kawai haka nan direct ake musu. Sai dai kawai su zo da document da he slip din da aka yi kawai a musu shi ainihin screening kenan. Amma mun zo nan mun bata lokaci tun safe kuma shiru abu.
To da yake an ce inda ludayi ya karkata ta nan ne miya ke zuba, ya sanya na tuntuɓi Abdullahi Labaran, wato jami'in hulɗa da jama'a a hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a nan Kano, inda ya musanta cewa ana nuna son kai da wariya. Hukumar ta kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a nan Kano ta ce wannan tantancewa ana yin ta ne akan idon wakilin hukumar su daga Abuja da kuma wakilcin hukumar tuntuɓa da bayar da shawarwari ta jihar Kano. To madalla. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce, haba mai jegon bogi, ki ji tsoron Allah, saƙo daga Maryam yayar Yunusa ta kai. Mai jegon ƙarya, Allah ne ke bayar da ya mace ko kuma namiji, ba son zuciya ba, saƙo daga Muhammad Zakar Bunkure. Yarbawan Ijebu Ode, na taya ku murnar samun akuya a cikin maciji, saƙo daga Aminu Ismail Goron Dutse. Mai jariri, muna taya ki murna, sako daga Hamisu Baban Wasila Tsamawa. Bilkisu Muhammad Hajiyayye, an gaishe ki da ƙoƙari, sako daga Suleiman Yusuf Malikawa.
Don Allah kamfanin Kefged da ke kwashe shara a jihar Kano, a biya jami'an da suke kwashe muku shara. Sako daga Salisu Ɗan Tukusi Garan Gamawa. Su kuwa sakonnin Kamal Mai Najeriya Hotoro Walawai da na Ibrahim Burga Gunduwawa da na Sa'adatu Sani Tudun Kaya Gwale da na Halifa Baki Agadasawa da kuma saƙon Isa Ɗan Jummai, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da sakonnin ita ce 08055070759 a yanzu yanzu. To yanzu kuma bari mu leƙa Gadama da ke a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda wata mata mai juna biyu ta koka da cewa tsawon wata 3 kenan da sace mijinta a daidaita sahu, kuma har yau har magajin gobe babu shi babu labari. Matar mai suna Hajara Abubakar da ke zaune a Tudun Bayero a nan jihar Kano ta ce mijin nata mai suna Idi Sani ɗan shekara 70 manomi ne da ke kiwon shanu. Kwatsam wasu mahara suka zo sace masa shanu, amma aka yi musu kururuwa aka fitattake su. Sai dai kuma ta ce a yayin da ya koma kwana a wurin shanun nasa, sai aka zargin waɗannan mahara sun sake komawa sun kuma sace shi a daidaita sahu.
Yan garkuwa ne suka kama shi suka tafi da shi a gida. Ya je gun shanunsa ya ɗaure. To daman kafin su zo su tafi da shi sun zo za su kama shanun. Allah bai ba su ba, cikin dare sai i kururuwa, yan uwansa duk suka taso suka taimaka mar, aka mai da shanun aka ɗaure cikin riga. To a daren da ikuma yi sai i tafi gun shanun, he ije i kwana a can. Da i kwana a can sai suka zo suka dawo su ɗin dai, da suka dawo ba su kula shanun ba, sai suka ɗaura ya a daidaita sahu suka tafi da shi. To shi ba shi da waya, sun hakan nan i fita daga gida. Daman da waya sai suna kirawa ko su rubuto sako su kawo gida. Mu har yanzu ba abin da muka ji a kai. Wallahi ni dai hankali na yanzu ya tahi, ga yara an bar mini, ga ni ba ni kaɗai ba, ina da juna biyu, wata 8 kenan ka gani.
Wannan dai babban batu ne, sai dai abin ban takaicin shine yadda iyalansa ba su sanar da ofishin baturen 'yan sanda ba a bisa hujjar cewa ai ana ta addu'a.
Ba a gaya wa 'yan sanda ba gaskiya. Mu dai muna nan muna ta roƙon Allah, har sauka Alkur'ani an yi addu'o'i duk dan i fito dan a gan shi.
Kwana nawa da wannan abu?
Yau wata wajen 3 kenan.
Amma kuma wata 3 ba a gaya wa 'yan sanda ba?
To aini ka san mu nan zaman ƙauye ba kowa ne yake da ilimin haka ba. Wallahi ni dai ka ganni ga yara guda huɗu, ga kuma wata 8 ciki a jikina.
Ga rundunar 'yan sandan jihar Kano, akwai buƙatar ake sanar da ofishin baturen 'yan sanda mafi kusa a duk lokacin da wani al'amari na rashin tsaro ya faru, a maimakon yin gum da baki, domin sai an faɗa za a fara bincike tare da ɗaukar mataki. To a ci gaba da rahoton mai jagon ƙarya da aka tafke a Rijiyar Zaki tare da zarginta da satar jariri a asibitin ƙwararru na Nasarawa. A yanzu haka rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gabatar da wadda ake tuhuma, wato Maryam. Sai dai abin ban mamakin a nan shine yadda ta ce mijinta ne ya sanya ta sato wannan jariri.
Ba na ba ne ba, kuma mijina ne ya sa ni.
Ya sa ki? To me ya abin yake?
Na tashi ranar Litinin a gida, sai nake ce mishi ba ni da lafiya. Sai yake ce mini me ya faru? Sai nake ce mai ni ma ban sani ba, jikina nake ji babu daɗi. Sai yake ce mini ni fa na yi istihara, cikin da yake jikinki ke kina tunanin baki da ciki, ni na ga ciki a jikinki. Sai na ce mai ni da ciki yake a jikina, ya za a yi na ce ba ni da ciki, kai ka ce kana da ciki? Daman da daɗewa ya ce min shi yana da burin ya samu namiji ya sa mishi suna Abdallah. Sai nake cewa kai Allah ma ya baka haihuwa, ni da muke nema. Sai ke cewa shi gaskiya shi yana son namiji. Sai na ce mai to. Da na tashi ranar Litinin din sai ya ce mini mu tafi scanning Nasarawa. Sai na ce mai me za a je a duba a Nasarawa, ni ba ciki ba, ni ba kuma ba. Sai ya ce ai ya duba a cikin Qur'ani, ya yi istihara, ya yi me cikin shi shi yana nan. Sai na ce mai ni ba zan je asibiti ba. Sai ke ce min dole sai na je asibiti.
Maryam ta ce ta tabbatar da cewa ba ta da juna biyu, amma wannan mai gida nata ya sanya ta zuwa asibiti na Nasarawa domin ta ga likita bayan da ya bata wani ruwan rubutu da ake baiwa mai naƙuda.
Sai na ce in kuma sha na menene? Sai ya ce min na naƙuda ne. Sai na ce mai ni fa ba naƙuda zan yi ba. Sai ya ce min na ce ki karɓa ki sha. Ina karɓa ina sha, sai na jikina kamar ana dandatsa min shi gaba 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 gaba. Sai na ce subhanallahi, sai na riƙe kaina ina juyi a gurin. Sai wata mata sai ta ɗan riƙe ni ta ce baiwa Allah lafiya, haihuwa zaki? Na ce a'a wallahi jikina ne yake ciwo. Sai ta raka ni inda 'ya'yansa suke zaune da wasu mata waɗanda suke jiya 'yan leburun.
Sai na zauna.
Maryam ta ce mai gidan nata ne ya yi mata inkiya da ta sato wannan jariri.
Ina juyawa sai na ga waɗannan matan suna ta bacci, sai na ce ikon Allah, kun kame jiya kun zuba jarirai suna bacci. Ya min inkiya a gurin. To a lokacin a gun a tsaye ya kuma buɗe bakin jarkar, sai na kuma karɓa, sai na kuma sha. To a lokacin sai hankali na, ni dai gaskiya ban san a inda nake ba, na tabbatar dai jariri kamar a hannuna. Na hau mota, dan ko 'ya'yan shi da muka hau mota da shi, babbar ta riko ni muka zo har bakin mota, ta ce ita bata ga jariri a hannuna ba. Anti, a ina kuka aje wannan, ina jariri a hannunki? Na ce Humaira. Ta ce na'am. Na ce tunda na sha abin nan kamar aka yi min nuni da gunne wajen. Na ce ni wallahi ban sanya abin ya kasance ba. Na dai farka zan ce kamar to na ga ɗa a gidana. Muna zuwa gida.
Ko ba ɗauka ba?
An ɗau, tabbas an ɗau jariri. To wallahi zan iya cewa shi ne. Tunda komai kaga a lokacin controlling ɗina ike yi da wannan abin, shi mijin nawa.
Da me yake control ɗin?
Da wani abu ne a jarka haka dai, kamar shi rubutu ne ko wani abu ne, gaskiya ban sani ba. Amma yanzu ma na kai wancan DPO ɗin ragowar abin a jarka. Ice min ina abin, sai na ce mai yana cikin firinji na.
To sai dai tun kan aje ko ina, wannan magidanci mai suna Sadiq Abubakar, ɗan shekara 50 daga Rijiyar Zaki, ya rantse da abin da zai kashe shi cewa bai san a inda ta samo jaririn ba.
Wallahi tallahi ban san yadda aka yi ta zo da yaro ba. Ban kuma ba ta umarnin ta ɗauko yaro ba.
Ko ba ita haife shi ba?
A ba shi ta haife shi, tun daga shi ta ce ba ta haife shi ba.
Ya aka sato shi aka ko ba sata?
Wallahi tallahi ban san yadda aka yi ta zo da jariri cikin gidan ba.
Baka sani ba.
Wallahi tallahi.
Ta yi magana cewa akwai kamar ruwan rubutu da ke
Ai ruwan rubutu gaske ne. Duk macen da za ta haihu ana ba ta ɗan taimako na ta haihu lafiya. Irinsa ne kuma mun to da shi tun daga gida kuma take sha.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tara dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Police Station Nasarawa, wato SP Daniel Ama, tare da bashi umarnin lalle lalle a toshe ko ina a tabbatar an fito da wannan jaririn, wanda a wannan daren suka bazama zuwa wannan asibiti aka toshe ko ina, wanda aka gama bincike ba a samu wannan yaro da aka haifa a wannan rana ba, wanda aka ci gaba da gudanar da bincike. Wato a cikin ikon Allah, washe gari yau ranar wato 9 ga watan 9 aka yi nasarar samun bayanai kuma aka kamo wadda ta saci wato wannan jariri mai suna Maryam Sadiq, yar kimanin shekaru 22 da ke zaune a Rijiyar Zaki. An yi bibiya an samu jaririn a hannunta, haka zalika shi ma kansa mijinta mai suna Abubakar Sadiq ɗan kimanin shekaru 50 yana hannun 'yan sanda. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf a kan lamari. Za mu sanar da ku yadda ake ciki. Ita wato wadda ta haifi wannan 'yan biyu ta riga ta gane wannan wato namiji wanda aka sace bayan an samo shi. Haka zalika ita mai suna Maryam da bakinta ta faɗi cewa eh, gaskiya ne, ba ɗanta ba ne, sato shi akai. To gaba ɗaya dai kamar yadda na faɗa, kwamishinan 'yan sanda ya sa a maida wannan korafi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda da zarar an kammala bincike duk wanda aka samu da hannu za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci.
A ranar 11 ga wannan wata na Satumba rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar bayar da agajin gaggawa ta duniya. Kuma hakan ne ya sanya hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa, wato Nigerian Red Cross, ta karrama Rahama Rediyo da Talabijin da kyautar girmamawa a saboda rawar da ta taka wajen gano wannan jariri da aka sace. Alhaji Musa D. Abdullahi shine babban sakatare a hukumar ta Nigerian Red Cross a nan jihar Kano.
Gaskiya wata gudunmawa muka ji ma'aikatan wannan gida mai albarka suka bayar bisa jaririya da aka ɗauke a asibitin Abdullahi Wase a jiya, kuma wannan gida ya sanar cikin ƙanƙanin lokaci cikin masu saurare ta buga waya ga wata ma'aikaciyar gidan nan ta ba da bayanin cewar ai ita ta ga inda aka kai wannan jariri, wanda kuma wannan ma'aikaciya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta jajirce ta ga cewar abu ne da ya kamata ta yi, ta kuma sanar da gidan da kuma ma'aikatan jami'an tsaro, har aka je aka ɗauko wannan jariri a wannan gida da aka kai wannan jariri, wanda a halin yau alhamdulillah wannan jariri yana wajen mahaifiyarsa tare da ɗan uwansa da aka haifa tare. Shine muga cewar mu zo mu nuna farin cikinmu bisa wannan jajircewa da ma'aikatan gidan nan suke yi wajen taimaka al'umma a yayin da aka samu dukkan wani abu na rashin jan daɗi.
Ƙungiyar ta Nigerian Red Cross da ke bayar da agajin gaggawa ta buƙaci sauran kafafen yada labarai da suke koyi da Rahama Rediyo.
A jiya mutanen nan ba su ji daɗi ba, yau kuma sun zama masu jin daɗi domin abin da Allah ya ba su wata ta ɗauke, yau kuma Allah ya sa bisa sallar jajircewa ma'aikatan nan ya koma gare su. Muga cewa to mu zo mu ba da kyauta ta yabo Da kuma ƙarfafa gwiwa ga ma'aikatan gidan nan bisa aikinsu da suke na alkhairi. Da fatan Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji Musa D. Abdullahi, Alhaji Musa D. Abdullahi, wato babban sakatare a ƙungiyar ta Nigerian Red Cross a nan jihar Kano, ya ce su ma rundunar 'yan sandan jihar Kano za su miƙa musu tasu kyautar girmamawar.
Alhamdulillah, wannan aiki ya inganta ne kuma ya tabbata da samun nasara bisa haɗin gwiwa nan gidan da kuma su hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta anti-kidnapping, wanda su ne suka haɗu tare da ma'aikatan suka je har aka je aka karɓo wannan jariri. Saboda haka su ma kwaman na police na jihar Kano su ma za mu ba su wannan gudunmuwa tun muna tare da ita za mu je daga nan insha Allah.
To muna godiya babban sakatare da wannan kyauta ta girmamawa da aka bamu, da kuma dukkanin masu sauraron mu da kan zo kafa da kafa da masu aiko da sakonnin ƙarfafa gwiwa. Dukkaninku mun gode, Allah ya bar zumunci. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir ya kasai da kuma Tukur S Tukur. Ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.